أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A Ramadan yau 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. A cikin karatukan da muka shirya za mu yi cikin watan Ramadana, karatun littafin Al-Mashakil Az-Zawjiyya wa Turuq Ilajiha na babban malami Mahmud Ahmad Rashid. Mun kai ƙarshen mushkila ta biyu daga cikin mashakil na mata wanda malam ya koro mana, yake cewa yana daga cikin matsalar mata shine kufranul ashir, kafirce ma kyautatawan mazajensu. Idan mazajensu sun kyautata musu, in mazajen suka yi musu kuskure dan kankani, kawai sai su waye gari su dinga faɗin maganganu, suna ainihin me, suna nuna cewa lalle hakika mazajen nan ba su kyauta musu ba. Ba sa duba alkhairan maza, sai dai sun fi duba ainihin me abin da mazaje suka yi musu na laifi, suna sufasidin kurakuran maza akan ainihin alkhairan da maza suke musu. Malai ce wannan matsalar tana daga cikin matsalar da ke wargaza gidan aure, ya sa aure bai yi nagarta ba. ‘Yar uwa musulma, ki daure ki ciji, kar ki bari kurakuran da mijinki ya miki wanda ba su taka kara sun karya ba su makantar da ke daga ganin alkhairan da mijinki yake miki. Shi yasa ma Allah cikin Qur'ani ya ce wala tansawul menene fadla bainakum. Kaga yana magana ne ko akan aure, ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falala da kyautatawa da ainihin nagarta da gudana tsakaninku kai da matarka, haka nan ke ma da mijinki, yar uwa musulma. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Ballantana a yanzu da Allah madaukin sarki ya mana jarabawa. Allah madaukin sarki ya mana jarabawa babba shine jarabawa ana cikin wani hali, yar uwa, mijinki yana iya abin da zai iya. In ya saba kawo miki jakan leda ɗaya, yanzu kika yana kawo miki abin da bai kai rabin jakan leda ba, ki yi haƙuri. Sanda yake da wadata ya kawo, yanzu da ba shi da wadata iya abin da zai iya kenan. Ki zanto ma abociya taimakon mijinki wajen ya zo da menene, ya zo da abin da ya dace da abin da yake shine daidai. Mala ya ce al-mushkila ath-thalitha, matsala ta uku wanda yana haifar da me barna da lalacewa na gidan aure, ifsha'u sirri baitiha. Mace ta rinka fitowa tana faɗin sirrin gidanta. Ba ana nufin sirri kawai wanda take gudana ba tsakaninta da mijinta akan gado, a'a, sirrin gidanta, talaucin mijinta, arzikin mijinta, wadatar mijinta, tashin hankali, matsalolin mijinta, irin ababen da mijinta yake ciki na hali. Wannan yana daga cikin abin da yake wargaza gidan aure idan mace tana ba da labarin sirrin gidanta. Mala ya ce labudda an ta'allama zaujata, dole ne mace ta fahimci cewa annal hayatu zawjiya, cewa rayuwar aure a asraran yana da buƙatun sirrori masu tarin yawa. Dalilin da yasa ya zaɓe ki kika zama matarsa, dan ya san zaki rufa masa asiri. Dalilin da yasa ta zaɓe ka ka zanto matarta, ta zanto matarka, saboda ka yarda cewa za ta rufa ma asiri. Wannan shine ka'ida. Wani alkali daga cikin alkalai magabata da suka wuce, matarsa tana munana masa, tana azabtar da shi, tana wahalar da shi, tana yi masa ababen da bai ainihin dace ba, amma bai taɓa ba da labarinta ba, bai taɓa faɗin abin da take yi ba. Bayan sun rabu, sai aka ji matar tasa tana ta faɗin maganganu marasa daɗi, tana aibanta shi, tana faɗin maganganu marasa daɗi, tana kaza, tana kaza. Asirin ta ya toni cikin jama'a cewa ba mutum ya kirki ba ce, ashe ya sha wahala. Sai wani yake tambayar sai yake cewa akramakallahu, lokacin kuna tare da matarka ba mu taɓa jin ka bayar da labari ba cewa ga ɗabi'anta, ga halinta marasa kyawu, yanzu kuma ga shi kun rabu, amma ba mu taɓa jin ka faɗi magana mara daɗi a kanta ba. Sai yake cewa, yake ba su amsa, yake cewa a lokacin da muke tare da ita, idan na zo na faɗi ainihin irin aibunta da matsalolinsa, ya cewa na tona ma asiri ce, gidana na tona ma asiri, za ku ganni ku rinƙa yi min dariya, za ku ganni ku rinƙa yin kaza, ku rinƙa yin kaza. Ya ce yanzu kuma Allah madaukin sarki ya kaddara ban da wani buƙata a tare da ita, to babu ruwana da ita, ban da buƙata a wajenta, to menene kuma na waye gari in aibata ta, tunda na sake ta, ai magana in aibata ta babu. Da haka nan abin da ya dace a wajen mai hankali shine sanda kuke tare da shi ki yi shiru, sanda kuka rabu ma ki yi shiru, ba sai kin faɗi waɗansu maganganu marasa daɗi wai dan ki lalata shi, wai dan ki waye gari ki tura sa a cikin jama'a, ba ki zanto mace mai hankali ba. Malam ya ce fa ta'ammala lil kalima allafa hisaban. Malam ya ce ki rinka amfani da kalmomi wanda suke ainihin masu lissafi wajen abin da zaki faɗa. Wala taba bi sirrin baitiha. Malam ya ce karki bayyanar Da sirrin gidanki li ahadin, ki ji kalmar da malami ya faɗa, li ahadin, kowane ne, yayarki ce, ƙannuwarki ce, mamanki ne, innanki ce, gwaggwanki ce, bai kamata ki ainihin faɗi sirrinki ba, hatta walau kana walidiha, kai ko da iyayenki ne, ki rufa mijinki asiri. Fa mushkilatu ba'dun nisa, malai ce yana daga cikin ainihin matsalar waɗansu daga cikin mata, annaha taqaddaman manshuran, sai ta waye gari ta zo tana neman shawara yaumiyan liwalidatiha, wata rana ta tafi wajen ainihin iyayenta tana neman shawara bi asrari hayatiha zawjiya, tana bayyanar da sirrin rayuwar aurenta. Sai ta je wajen iyayenta wai tana faɗa min sirrin rayuwar aurenta. Wannan sirrin ki ne, wannan amanar ki ne. Kowane family family ne, mamanki da babanki familin su daban, ke kuma familin ki daban. Tattauna akan sirrin ki wanda bai kamata kowa ya ji ba, daga ke sai mijinki ku tattauna. Kina da 'ya'ya, ku tattauna tare da su. Mala ya ce wa hadha tasarrufu min almar'ati, mala ya ce irin wannan kai kawon daga wajen mata tasarrufan, mala ya ce wani irin kai kawo ne ar'ana laysa fi hikma, akwai ainihin menene, akwai rashin dabara dan babu hikima a cikin sa. Ar'ana akwai rashin dabara, an gane ko? Laysa fi hikmatun, babu hikima a cikin ki rinka yawo kina faɗa mutane sirrin ki, wai kina cikin matsala, kina cikin tashin hankali. A'a, mala ya ce li anna bi sababihi, domin wannan abin da kika je kina ba da labari sirrin gidanki, ta haddasa mashakil, sai zo ya fara miki da mishkiloli masu tarin yawa. Kin faɗa ma wance, wance ta faɗa ma wance, wance ta faɗa ma wance, daga ƙarshe me zai faru? Sai a waye gari har ya karkata ya koma wajen uwar mijinki. Uwar mijinki sai ta ji ana faɗin sirrin ainihin ɗanta, sai ta kwashe sai ta faɗa ma ɗanta. Yanzu idan ɗan ya dawo, zaman lafiya zai amfa gidan koko damuwa? Ko da ko ainihin wato arziki mijinki yake da shi, ai mijina kullum idan ya dawo aiki haka yake dawowa da daloli, haka yake dawowa da su jibgib, ya bani su in sa a cikin akwatin adana. Yanzu muna da kusan akwati sun kusa guda 10 ko guda 15. Ba tana faɗa ma mahaifiyarta ba ne ba? Mahaifiyarta sai ta faɗa ma kannuwarta, ba ita ma tana ganin ta faɗa mata sirri ba. Ai wance ta ce alhamdulillah yanzu mijin kullum idan ya tashi dawowa da daloli yake da cikin ajiyonsa, ya zo ya jibge, ya zaka nan ta ce kusan akwati huɗu ko akwati biyar ne yana nan jibge. Ita kuma da ta ji labari, ba kannuwar maman ba ne ba, ita kuma sai ta faɗa ma diyarta dan ta yarda da diyarta, ba haka ba ne ba? Idan zance ya tashi zagaya, zai zagayo ya dawo ko ba zai zagayo ya dawo ba? Ba sirrinsa ba ne ba? Sai ya ji matarsa tana ba, domin ya san duk duniya babu wanda ya san wannan sirrin sai wa? Sai matarsa, dan ita yake ba ajiya. Kawai sai ji labari ya zagayo cewa yana dawowa gida har sun cika akwati biyu, sun cika akwati uku, sun cika akwati huɗu. Daga nan wurin me zai faru? Zai gane cewa matarsa ba ta da me kenan, ba ta da amana, ba ta da sirri. Daga ƙarshe me zai faru? Zaman lafiya ko kwanciyar hankali ko tashin hankali? Wallahi fitina zai abu. Shine malai ya ce wannan abin sai waye gari ta haddasa mashakil, sai ya farda matsaloli masu tarin yawa. Malai ce kai wa qad tanaqala al ahdath min wajhin nazaraha annaha turidu halla lil mushkila. Malai ce wa qad taqaddama al ahdath, sai kaga wannan tanaqala al ahdath, sai ga wannan matsalar ya tashi daga wannan sufan, min wajhin, daga wannan fuska, nazaraha irin ya take kallon sa, annaha turidu halla lil mashakila, ta waye gari ta yi ƙoƙarin za ta warware wannan matsala. Fatafhamaha al ummu bi wajhatin nazarin ukhra, idan ko ta kawo kuka ne wajen uwar, ta zo ne domin uwar ta warware mata matsala. Ita uwar ba lalle ba ne ta me, ba lalle ba ne ta fahimci yarinya, tana iya cewa abin da yake miki kenan, ita fa ta kawo ne dan a bata shawara warware matsalan idan ma matsala ce. Amma ita uwar sai ta waye gari sai ta canza. Fatafhama hal um, sai wannan uwar nata ta fahimci wannan magana bi wajhatin, da wani fuska, nazaran ukhra, wani ɓangare ta daban. Daga nan sai uwar ta fara zuga ta ko abin da yake miki kenan, abin da yake faɗi kenan, abin da yake aikatawa kenan, da haka nan zanna a gida ma ba za ki koma ba. Ita kuma ta zo ne ta faɗa kawai maza maza ta koma gida dan ta je ta zauna a cikin ɗakin mijinta. Sai uwar ta yi mutum abin menene muguwar fasara ko? Ba mashinan kowa waje, ba wanda ya sa mashin a can waje ko? Me yasa ba za ka shigo da shi nan ba? Ka hauro da shi shine zai fi mana mu samu natsuwa da kwanciyar hankali.
Mota ma sacewa ake.
Mala ya ce fata da kulul um, sai kaga uwar ta yi tsalle ta fada cikin lamazin hina irin a wannan lokacin fi hayatar rajulu, ta shiga cikin rayuwar nan mijin, ta dinga da malmala mai rayuwa, tana faɗin ababe marasa daɗi. Wa turidu an tufrida ra'yuha, tana so dole sai ta wajabta fahimtar ta da ra'ayinta a cikin zaman gidan wannan auren. Kuskure ne. Malaman tarbiyya ma sun yi magana suke cewa yana daga cikin abin da za ku kula da shi ƙwarai da gaske a wajen tarbiyya. Idan uwarka ko uwarki, to ai haƙuri bari mu canza, idan babarka ko babar matar ta wayi gari ta dauri ce, wato ta daɗe Zamaninta ya wuce, yanzu an samu transformation na zamani, an samu canjin zamani. Irin ababen da ake gudanarwa yanzu a wannan rayuwar ba irin rayuwar da ainihin kakan yaron take gudanarwa ba a lokacin. Shine akwai bambancin me? Akwai bambancin century ko? Ita ta rayu a century baya, ɗanka da ka haifa yanzu yana rayuwa a wannan century. Malaman tarbiyya suka ce baya dacewa ka ɗauki ɗanka ka je ka miƙa ma mamanka, domin za a samu ne, za a samu cross culture, za a samu conflicts na ainihin menene na fahimta waje ɗaya. Da haka nan uwa, idan zamanin ku ya wuce, yadda kuke rayuwa bai daidai ba da zamanin da ake rayuwa a yanzu, an samu takaddumi, an samu ci gaba. Yar uwa, a matsayinki ta uwar miji, karki ce tunaninki da ra'ayinki 100% shi za a yi a cikin gidan auren. Ba lalle ba ne wannan abin ya tasiri, sai ya haifar da mushkila. Da haka shi sa malamai suka ce sai kake taka tsantsan wajen bayar da menene, wajen bayar da shawari. Ko da ko ainihin mahaifiyarki ce zaki ki faɗa ma waɗansu ƴan matsalolinki wanda suka basita, wanda ba su girma ba. Kila ba maki zamanin mahaifiyarki ita ba ruwanta, tana ɗora tuwo ne tun ƙarfe na, tun ƙarfe 4 take ɗora tuwon ko ainihin abincin dare, taitayi taitayi ba zai nuna ba har sai bayan magariba. Idan mijin ya dawo sai ya zo ya same shi da ɗumi. Ke kuma fa a'a, zamani ya canza, lokaci ya canza, yanzu ba irin da ba ne ba. Bayan magariba za ki dora kafin sallar isha abincin ki ya nuna, don kina da me? Kina da gas kuka, sannan tukunan ki akwai freezer kuka, tukwanen ki sabbi ne wanda ainihin suna ɗaukan wuta dandanan dandanan za su dafa abinci. Sai ta zo ta ce sai kin rinka ɗora abinci tun yaushe? Tun bayan sallar la'asar. Abinci ya nuna tun ƙarfe 4:30 ko 5 saura kwata. Kin sa a kula, duk inda abinci ya daɗe a kula sai ya zanto kalansa daban. Ke kuma mijinki yana son daga tukunya sai kwano. Yanzu ba a samu matsala ba? Ko ba za a samu matsala ba? Za a samu matsala. Allah madaukin sarki mana jagora. Malam ya ce to dan haka nan karki je ki rinka faɗa mata. Aw tusharikuhu fi ra'ayi, ko kuma uwar ta waye gare ta ce dole sai an yi musharaka da ra'ayinta da ra'ayin mijin. Wa hadha mimma ya abahu ar-rajulu, wannan yana daga cikin abin da maza ba sa so a rinka zuwa ana masa katsalandan a cikin ainihin harka na rayuwarsu. Wa min thimar zalika, malam ya ce yana daga cikin abin da za a samu haka, ya hatakka sitrul baiti. Me zai faru da wannan abin idan haka ya faru? Zai waye gari ya yaga sitrul baiti, zai yaga labulen gidan. Shine yanzu shikenan sirrin gidan ya watse. Irin abin da kike zuwa kina je kina faɗi, sai waye gari sai watsa ainihin menene sirrin gidan. Malai ce wa man thumma yu'addi ahyanan ila daqi. Malai ce kai wani lokaci ma yu'addi irin wannan matsalar takan ɗauka ta kai zuwa menene ahyanan wani lokaci ila talaqi, har ya kai ga mijin ya saki mata, ba ta da sirri, ba zan iya ba, sai ya sake ta. Tana kai karana sai ya sake ta, tana zuwa tana man ƙarya sai ya sake ta. Ki riƙe sirrin ki da ke da mijinki, waye gari ku menene, ku kashe juna, ku rufe juna, ku yara da juna, ku san juna, ku fahimci juna. Ballantana idan abin ya kai zuwa ga menene, zuwa ga haihuwa. Mali ya ce fa ya ayyata hazzauju, ya ke wannan mata, labudda ya zama wajibi an takuni ki kasance katimatu sirri, katimatu lisirri, mai yawan rufe sirri, mahma hadatha bainaki wa baina zawjiki, duk irin abin da ya faru tsakaninki da miji ki rufe asiri ki shiru. Wanda idan har kika ɗauko magana to an kai marhala da cewa yanzu za a rabu. Amma dan abin da bai ta karya kara ba, yar uwa musulmi, ki tsanto mai dauriya, mai rufa ma mijinki asiri. Ala ta'allami, baki san cewa ba anna min sifatil mar'ati salihah, yana daga cikin siffar mace ta gari yarda Qur'ani ya ba da labari, an tahfaza ghaibar rajul, shine ta kiyaye ainihin abu mai, ta kiyaye ainihin wato sirrin mijinta a lokacin da ba na yi, yani tahfazu sirra, ta zanto mace ce mai ainihin rufa ma mijinta asiri, tana ɓoye sirrin mijinta. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fasalihatu, mace ta gari, qanitatun, ita ce mai yarda da dan abin da Allah madaukakin sarki ya ba mijinta ya kawo mata, hafizatun, ita ce mai kiyayewa lil ghaibi, lokacin da mijinta baya nan sai ta kiyaye da mai, ta kiyaye da abin gaibi baya nan sai ta kiyaye da sirrinsa, bima hafizallahu, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya rufa mara asiri. Allah ya rufa mara asiri, ke ma ki rufa mara asiri. Malamai suka ce ko da ko misali yana aiki sai aka sallame shi aiki, malamai suka ce idan bai zo ya ba da labarin an sallame shi aiki ba, ki rufa mara asiri. Kar ki zo gida, wallahi mama muna fa cikin damuwa fa, an fa sallami baban wani aiki, waye ce ki faɗa? Wani ransa zai ɓaci, zai ji babu daɗi, dan ya ci gaba da neman aikin ko kuma ya ci gaba da rufa ma kansa asiri. An sallame ba a sallame ba, yana aiki baya aiki, ba dai yana kawo abin da ake cewa bakin gwargwado. To ki haƙuri da wannan yar uwa musulmi, Allah madaukakin sarki sai ya taimake mu. Mala ya ce wa shiru ila munkirin awim. Mala ya ce bari in mana nuni zuwa ga wani abin kyama mai girma, ya qau fihi ba'd nisa, wanda waɗansu daga cikin mata suna afka zuwa ga irin wannan abun. Abu ne wanda yake mara daɗi, abin kyama ne, Mai girma kuma gashi abin kyama mala ya ce kuma menene ya ce azim mai girma, wanda da yawa daga cikin mata suna fada zuwa ga wannan abu. Wa huwa ifsha'i asrarul firash, shine mata suna baɗin sirrin ainihin abin da yake faruwa tsakaninsu da mijinsu a cikin ɗaki a wajen zaman aure. Wa hadha min ashaddul asrar, mala ya ce wannan yafi tsanani na ainihin sirri khususiyatan, dan wani abu ne wanda ya shafe sa ya shafe ki ku kadai. Wal mar'atu allati taf'alu dhalik, mala ya ce matar da take yin haka dalilu ala qillati al-adabi, wannan yana tabbatar da cewa ba ta da kyakkyawan tarbiya, wa in adam tarbiya, ta rasa tarbiya gaba ɗaya, tana da ƙarancin ladabi, tana da rashin tarbiya gaba ɗaya. Wa hiya zawjatun, malai ce mace ce laysat jadira, ba mace bace mai nagarta, bi an takuna saliha, balantana kira ta ainihin matan kirki. Wala qad hadhara rasul, manzon Allah ya tsoratar sahabatihi, ya tsoratar da mata sahabbai jami'an gabaki ɗayan su. Wa nahnu min ba'dihim, mu da muka zo bayan su har da mu manzon Allah ya tsoratar, ya tsoratar da mata sahabbai, ya tsoratar da mata da suka biyo ba. Ƴar uwa musulmi musulma, wannan bulalar manzon Allah ya masa sahabbai mata, kuma ya ma duk wanda suka biyo baya, inda kin yarda Allah da manzon sa kuma kina son ki shiga aljanna. Wa bayyana annahu min akbar al-muharramat, manzon Allah ya ce faɗin sirrin kwanciyar aure tsakani da miji wannan yana daga cikin mafi girman kaba'irar da Allah madaukin sarki ya haramta. Fakala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa la'alla rajulan, ana iya samun wani mutum ya qulu ma yaf'alu bi ahlihi, ya je riƙa ba da labarin abin da yake faruwa tsakaninsa da iyalansa. Wa la'alla imratan, haka nan ana iya samun wata mata taqulu bima fa'alat ma zawjiha, ta rinka ba da labarin abin da yake faruwa da mijinta a cikin ɗakin aure. Wa yaqsudu fil firash, manzon Allah yana nufin abin da yake faruwa akan shimfiɗan aure. Wa hadha fi majlisin kana yahduruhu an-nisa war rijal, sanda manzon Allah yake faɗin wannan magana wani majalisi ne da manzon Allah ya tsara, akwai maza akwai mata a ciki. An ce mu ne yin izala muka fara tara maza da mata muna musu wazi ko? Mun yarda mu ne yin izala muka fara, amma mun koya daga shugaban suwaye, daga shugaban yin izala na duk duniya gaba ɗaya. Wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fa'aramal qawm, gaba ɗaya mutanen da suke wajen sai kowa ya tsit, yani sakato suka yi shiru. Faqamat imratan, sai wata mata ta tashi, sa'afa al-khaddaini, tana zubar da hawaye a ainihin kuncinta, kuncinta ya cika da waye. Faqala ta ce ai wallahi ya rasulullah, na rantse da wanda raina ke hannunsa ya ma'aikin Allah, innahunna, ka gansu mata nan, la yaf'alna, suna aikatawa, wa innahum, ka gansu mazajen nan, la yaf'aluna, suna aikatawa. Ai ba'dur rijalu wa ba'dun nisa yaf'alu zalika. Tace wallahi manzon Allah ina rayuwa a cikin garin Madina, mazan mu da matan mu da yawa muna aikata wannan abu. Mu je mu riƙa bayar da labarin abin da ya faru da matayen mu, ko mu riƙa bayar da labarin abin da ya faru da mazajen mu, suna yi ga suna. Fa qala, sai manzon Allah ce la taf'alu, ba lamun nahiya ba, la taf'alu, kar ku kuskura ku aikata, fa inna zalika, domin aika haka fa'un ba ta zan fa'u sababiyya ba, domin idan kuka aikata haka wannan fa'un sababin aikata haka, manzo Allah ce mithlu shaydanu, ka zama baka da bambanci da shaydan, kamar shaydan ne laqe shaydanatun, ya haɗu da shaydaniya fi dariki akan hanya, fataghashaha, ya ainihin kwanta da ita, wannan su yanzu mutane suna kallo, ba shi da bambanci, yawan zunubin kwatankwacin zunubin mutumin da ya je samu mace a tsakiyar kasuwa yayi zina da ita. Shine abin da manzon Allah yake bari, mutum ya je ya samu mace a tsakiyar kasuwa yayi zina da ita, yana da zunubi mai yawa ko? Ai rashin kunya shi ba ya kai rashin kunya ba. Duk wanda kaga ya kai zuwa ga wannan marhala abu ya lalace, ta'annutin yayi muni. To manzo Allah ya ce babu bambanci, ka zama haka kenan. Manzo Allah ya ƙara cewa ne inna min asharrin nas inda Allah manzilan, wanda Allah zai bashi mafi munin masauki yawmin qiyamati, ran tashin alkiyama, shine ar-rajul, mutumin da yake namiji, yufda ila al-imra, ya je ya kwanta da matan shi, wa tufda ilayhi, ita ma ta yi da shi ta kwanta da shi, thumma yanshuru sirraha, sai je riƙa ba da labarin sirrinta, halinta da dabi'anta da abin da yake faruwa lokacin suna zaman aure. Wannan hadisin na biyu rawahu Muslim, haka nan Ahmad ma ya ruwaito hadisin. Hadisin da muka karanta na farko kuwa hadisi ne wanda yake Imam Ahmad ya ruwaito, wa sahahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani cikin littafinsa mai suna Adabuz Zifaf, laduban angwanta kenan. Walami ki sani ayyatu almar'a, yake yar uwa musulma, annal khilafati, ki sani saɓani, fada, rashin jituwa, la tanqatu bayna zawjayn, har abada ba zai kare ba tsakanin mazaje da mazaje a cikin gidan aure, ba zai taba kare, la tanqatu abadan, har abada ba za a daina samun saɓani ba. Fala da'i an tattali alaiha ahliki, fala da'i, babu wani buƙata, ba wani haja, babu wani dalili An taqdali'i alaiha ahalaki, ki je ki rinka ba iyalanki labari, ki rinka faɗa ma familin ki labarin abin da ya faru. Fa yafhamunaha khada'an, yana iya wajen ba da labari ki yi menene, ki fahimci maganar da kuskure. Dama malaman yare suna cewa there is no one on one interpretation between the speaker and the hearer. Babu ainihin fassara kai tsaye na fahimta iri ɗaya tsakanin mai magana da mai sauraron magana. Kowa da yadda yake interpreting magana. An gane maganar ko? Kowa da yadda yake interpreting magana. Ke kin je ne dan ki faɗi baki da gaskiya, uwarki sai ta faɗi cewa kina da gaskiya, shine baya da gaskiya. Ba haka yana iya faruwa ba? Ko kuma ke kin je wajen mahaifiyarsa kika je zaki gaya ma, amma da kike je kina faɗa ma mahaifiyarsa, kina so ne a lallashe shi, a ba shi haƙuri dan kin yi kuskure, sai uwar ta yi muguwar fahimta cewa waye baya da gaskiya, shine baya da gaskiya, ke ne kike da gaskiya. Da ya zo me za ta fara? Sai ta rufe shi da faɗa, da ya kirki nan, baiwar Allah nan, mutum ya kirki nan, kaza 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 kaza. Ba kuma zai garraba ta ne? Ba shiru zai yi ba. Idan ta gama sauke mai abin da ta sauke mai, idan ya dawo gida kan wa zai sauke? Yanzu an haifar da ɗa mai ido kenan? Ba an haifar da ɗa mara ido ba? ‘Yar uwa, ki kame bakinki, ba kowa ake faɗa ma sirri ba. Abin da yake faruwa a cikin gidanki ba kowa ake faɗa ma ba. A'a, ki kame, ‘yar uwa musulmi. Li'annahum, domin su iyaye idan an zo ana masa magana, ga wata ka'ida, wannan ka'ida ce, kowa ya riƙe wannan ka'ida, maza da mata. Li'annahum, domin su iyaye, la yadrukuna ab'adal mushkila, ba sa iya fahimtar dukkanin sasannin yadda matsalar ta faru. Shine sun an zo ana faɗa musu ba sa tsaya su kewayu, an gane ko, dimension, an gane ko, duka divisions ɗin kuskuren ba sa duba, kawai su inda hankalinsu ya ba su can suke ɗauka. Kawai sai su barka da wani mai ga inda ake magana akan matsala sai a koma nan. A ba wata ba ne ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dinga yaban mijinta, ya Rasulullahi mijina kaza, ya Rasulullahi mijina kaza. Umar dan Khattab shi ma haka ya faru da shi. Wata zo ta dinga, ya Rasulullahi mijina kaza, ya Umar dan Khattab mijina kaza, mijina kaza kaza kaza. Tai ta lissafi, tai ta lissafi. Umar gidan ya ce kai, a cikin fada na fa akwai malaci. Wani daga cikin sahabbai bayan ta wuce ce ƙara ta kawo, ba yabo take ba, ƙara take yi, amma kalmar take yi yabo take. Shine ab'adul mushkila. Ba kowa ba ne ke iya fahimtar nisan matsalar da ina da ina matsalar take, menene matsalar ke ciki, ba kowa ke hangowa ba. Shi Umar dan Khattab daɗi yaji ana an yabi sahabi cikin ainihin wanda suke tare. Ɗaya daga cikin sahabi ya ce ƙara ta kawo, ce ƙara, eh ƙara. Kai tashi bi ta ka kira ta kace ta je ta zo da mijin. Bayan an tafi za ta zo da ita da mijin. Umar dan Khattab sai ya ce kai da ka fahimci ƙaran, idan an zo kai za ka yi shari'a. Sai ya haka ne ya runguma. Da aka zo za a yi shari'a, ya koro ayan alkur'ani, ya yi hukunci da ayan alkur'anin kaf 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 aka gama. Umar ya kalle ya ce kai, inda irin yanzu ne sai ya marta aka tsana irin amana yaban nan ko? Umar ya kalle ya ce ka san me ya burge ni? Ya ce wato ban ma gane cewa kai kana da matuƙar fasaha ba, ba gano mushkilan ba ne ma ni ya burge ni, a'a, ayar da ka ɗauko ka warware matsalar ni da ita ma ka burge ni, ita tafi burge ni, ita tafi jin sha'awa. Da haka nan sanda kika je gida kika kai karar mijinki, ko ka je gida ka kai karar matarka, yadda ake fahimtar abin da ka faɗa yana da bambanci ga wanda kake kai ma ƙara. An gane magana? Da haka nake ƙoƙarin kamiya, kai ƙoƙarin kamiya. An gane ko? Wa asbabuha, ba kowa ne yake fahimtar menene matsalar. Wa galiban mafiya ma yasma'una al-mushkila min darafin wahida. Mala ya ce galibi iyaye idan an je ana faɗa musu matsala abin da ya faru a gida, galibin iyaye ba sa fahimtar asalin dalilin matsala. Wani abu kawai suke fahimta na daban akan matsalar, abin da suke kallo daban. An gane ko? Mala ya ce dan haka nan wa bittali yanzuruna ila zawjiki. Mala ya ce dan haka nan abin da yafi cancanta a tare da ke, ki zauna ki nazari akan mijinki. Annahu a wa bittali daga ƙarshe ya yanzuruna, su iyayen sai su waye gane sun zauna su fahimci cewa ila zo ciki zuwa ga mijinki cewa annahu menene zalimun, cewa ashe mijin naki azalimi ne. Ke kuma ba abin da kika zo kina faɗi, a'a kila wata ai kuskure ne ya faru. Da kika zo kika ba uwar labari a kaikaice, ko kika ba ta labari ta fahimta a kaikaice, sai ta fahimci cewa mijinki menene azzalimi. Sai wani malami yake cewa duk ran da kika zo na farko ta ji shi azzalimi ne, da tana son sa 100%, yanzu za ta rage zai koma 95, kika ƙara zuwa biyu zai koma 90, kika ƙara zuwa na uku zai koma 80, kika ƙara zuwa na huɗu na biyar zai koma, har a wayi gari tsanansa ya fi son sa a cikin zuciyar mamanki. Yanzu za a samu zaman lafiya da shi da mamanki?
Idan danginki sun ɗauki haka, danginsa sun ɗauki haka, daga ƙarshe me zai faru? Daga ƙarshe me zai faru? Sai ki ga shi baya son danginki, ke ba kya son danginsa, kuma kun waye gari kun ce kuna zaman aure tare, yaya zaman auren zai yi daɗi? Waye lalata zaman auren nan? Kai ka lalata a dangin, kai ka lalata ta a danginka, ke kika lalata mijinki a danginki. Yar uwa musulmi ki zanto muta'affifa mai kamewa, dan uwa musulmi ka zanto muta'affifi mai kamewa. Ka daina kai karar matarka gidanku, ki daina kai karar mijinki gidanku, ki zanto kina rufe sirrin nan. An gane magana? Wani lokaci har suka waye gari kaga dangin matar suna faɗa mijin magana mara daɗi, ko dangin mijin suna gaya matar magana mara daɗi. Yaya kuke so ta zauna a matsayinku na dangin mijin nan? Kun ware ta, kun mai da ita saniyar ware, bayan ku kuka yi ɗawainiya, kuka ɗauki kayan gara, kuka ɗauki kayan gani ina so, kuka ɗauki kayan sa rana, kuka ɗauki kayan aure, kuka zauna kuka ɓata lokaci, kuka yi anko, kuka yi ashobe, kuka dafa abinci, kuka ba da ajo, kuka ba da contribution. Duk kun yi wa'innan ababen ne don kuna son ku ɗauko wata baƙuwa ku kawo famila, har kuka canza mata suna, sunanta Kandala, kuka canza mata ma kuka ƙara mata, kuka sa mata mukami, kuka sa mata status. Yanzu mai kuke ce mata? Anti Kandala. Ko ba har anti zaka ji ana cewa ba? Anti wance, anti wance, anti wance, anti wance. Kun kawo anti wance cikin ku kuma dan mijin ku ya zo ya ba da labari, kai ma da yake ka zama to katako, ka zama lusari, ka zama baka da fahimta, baka fahimci ainihin muhimmancin gidan aure ba, ka ɗauki sirrin matarka ka kai gidanku, ƴan uwanka dangin ka su tsane ta. To ya kake so ta rayu? Ka raba ta da danginta, ka kawo ta cikin sabon dangi, su kuma sabon dangi sun tsane ta. Ina kake so ta koma? Ba ta koma cikin danginta ba? In ta koma cikin danginta, za ta yabe ka ne ko za ta zage ka ne? To yanzu ina zaman aure, kuma kuna tunanin cewa za ku shekara 40 ko 50 ko 60, rayuwar zai yi daɗi? Rayuwa ba zai yi daɗi ba, yan uwa musulmi. Ki kame daga faɗin sirrin mijinki zuwa ga wadan kowane ne, ki kame, kar ki ba da labari. Kai ma ka kame daga faɗin sirrin matarka, ko menene ka yi haƙuri ka daure, matarka matarka ce. Mafiya yawa idan an kame matsala abin da ya shafi ainihin aure, idan an sai in ce mijinki ne jiki, ko in ce matarka ne ka same ta, me kake jin tsoro? Menene a ciki? Ka buɗe mata akan faifai, ba addini ba ne ba. In ya gagara kana sa a mata faɗa ne, a mata bulala da aya da hadisi, sai a mata bulala. In kina sa a masa bulala ne da aya da hadisi, sai a masa bulala. Amma matarka ce, ku yi magana. Mijinki ne, ku yi magana. Wani lokaci sai mutum ya ɗauko zai faɗa min sirrin, sai in ce ba ni buƙatar jin wannan sirrin. Ba dai akwai rashin daidaito ba tsakaninku ba? Ita ta sani, kai ma ka sani. Ba sai kun bani labari ba. Don yanzu in ka bani labari, in ji haushin ta kake so ko an kaunace ta kake so a matsayina na mai yin sulhu? To menene in ka lalata ta a gabana? Menene ke ma in kin lalata shi a gabana? Bayan mijinki ne wanda kuka zauna zaman sirri. Babu wani abin da zan miki sai dai in waye gari in daidaita ku, domin shine abin da Qur'ani yake so, kuma shine abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka karanta. Ayi sulhu a tsakaninku, ƴar uwa ki ji tsoron Allah. Sirrin mijinki sirrin ki ne, sirrin gidanki sirrin ki ne. Dan uwa ka ji tsoron Allah, sirrin ka sirrin ka ne, sirrin gidanka sirrin gidanka ne. Baiwar Allah nan ka ji tsoron Allah akan ta, ke ma bawan Allah da yake ɗawainiya akan ke, ki ji tsoron Allah akan sa. Dan ku waye gari me ku rayar da wannan abin da kuka samar da shi a jinjinantaka har ya waye gari ya zanto ya tsufa. Shine wannan auren jinjiri ne, yana da rai, waye gari ku ga ya girma, ya tsufa har ya kai lokacin da me ya cancanci ya bar bayan ƙasa. Shine kin mutu ko kuma ya mutu, ba shikenan ba. Malai ya ci gaba yake cewa fatasu'ul alaqati akthar wa akthar, sai ki samu dangin uwar ko danginka ko danginta. Malai ya ce sai su waye gari fatasu'ul alaqa, sai kaga suna munana alaka akthar wa akthar, suna ta muna alaka tsakaninsu da matarka, suna ta munana alaka tsakaninsu da mijinki. Yar uwa, abin ba zai miki daɗi ba. Fa zawjatul wa'iyya, mace mai kulawa, kai ta tajannabal mashakil, ita ce wanda take ƙoƙarin kawar da duk wani matsala da zai afku, tana gudun duk wani matsala da zai afku. Duk abin da ta san cewa zai zama matsala, to ba za ta je ta kai ma danginta ba. Wa ta'malu ala istimrar al-hayat az-zawjiyya, ita ce wanda take dagewa ta rufe ido ta tsayo ta hanyar da za ta bi ta ga ta ci gaba da gudanar da ci gaba da rayuwar auren mijinta. Hiya allati taktumu sirraha, to matar da take so ta ga rayuwar auren su ya gudana ya ci gaba tsakanin mijinta, ita ce wanda take taktumu sirraha, shine wanda take rufe sirrin ainihin wato aurenta. Wala yaddali alaihi ahadan, ba ta ba kowa labari, hatta walidiha, har ma ko da ko iyayenta ne. Bal tuhassanu surata zawjaha, kullum idan ta je gaban iyayenta, ta je gidan iyayenta, ta je gaban ƴan uwanta, tahassanu, sigatul mubalaga ko Tafa'al, wato ba so ɗaya ba so biyu take ba kenan. Istimrari a ka'ida idan ka ɗauke shi wazanin tafa'al ko ai tahassanu, shine aikin yana faruwa, yana faruwa, yana faruwa. Kullum aka zauna yaban mijinta take, kullum aka zauna faɗin kyawun ɗabi'un mijinta take, kullum aka zauna ba ta taɓa faɗin mummunan ɗabi'an mijinta ba. Kullum tana faɗin mijinta ga halinsa, ga ɗabi'ansa, baya ci sai mun ci, baya sha sai mun sha, baya sawa sai mun sa, baya kashe kuɗi sai dai mu ya kashe, hidimar mu yake, tausayin sa nake, idan ya zo ma ya ci rabi ya ba mana rabi, naman an zuba mana farfesun kadan yake ci, kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala, magana mai daɗi, haka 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 take ta ba da labarin ta a wajen mijinta, har sauran ƴan uwanta ma su riƙa jin cewa lallai ita ce ta mori miji, su ba su mori miji ba. Ke ma sai ki koma haka dan a gane cewa kin mori miji, ba shi kenan an samar da zaman lafiya ba. Danginki za su koma suna ƙaunar mijinki fiye da tunanin mai tunani. Kina son sa kashi 10, danginki za su koma suna son sa kashi nawa? Kashi 150 wallahi. Me yasa? Dan kin nuna cewa yana kyautata miki. Ita dama zuciya haka take, inji manzon Allah ko ya ce jubalatul qulubi ala ita zuciya tana karkata ne zuwa ga wanda yake kyautata mata, ba kai direct ba. Duk mai kyautata ma naka kana son me, kana son sa. Baka ji abin da ake cewa ba? Me san bazawara ya bi danta da me? Da kyautan alewa ko? Ba ita zaka ba ba, ba tana da yaro ba, sai masa riga, dinka masa kayan sallah, ba shi kuɗi a siya mar kaza, siyo kaza, ka ce gashi na lura cewa na ga kwana biyun nan ga kaza ka ci. Waye zai ji daɗin kazan? Ba uwar bace ba? Duk wanda yake son bazaura ai ɗanta yake bi da kyauta. Duk wanda yake son ainihin me, duk wanda yake son ainihin dangin ki su so mijinki, to ki waye gari ki yi me, ki kyautata zance mai daɗi zuwa ga mijinki. Inda aliha, mali ce a wajen iyalinki, wa zawiha da danginka, wa tadhakkiru mahasinahu, kullun ki faɗin kullun ki rinka faɗin ɗabi'un mijinki kyawawa amama mu a gaban su, hatta yuhibbuna, sai sun waye gari suna son sa. Malai ce wa hunaka amrun akhar, malai ce ga wata matsala nan daban wanda yake yambagi ya zama wajibi an taf'aluhu almar'a, duk matar da take so gidan mijinta ya zauna lafiya lafiya, an taf'alu, to ta rinka aikata wayannan ababan. Fa idza kana la tafshi sirraha, idan mace ta waye gari ba ta tona asirin mijinta inda aliha a wajen danginta, fa min babil aula, abin da yafi zama mafi muhimmanci, Allah tafshi sirraha inda ghairi ahliha. Idan baki faɗa ma danginki ba, to wa'inda ba danginki ba shi yafi cancantan karki ba su labari. Kawar banza, kawar wofi, kawar da ma idan kika yi wasa kika faɗa mata sirrin ki, abin da yake faruwa mara daɗi tsakaninki da mijinki, za ta bi ta baya ta raba ki da mijin. Bayan wata ko bayan wata wani sai ki ji mijinki zai aure. Wala ki zai aure? Ita zai aure ita ko bai faruwa ba? Ya faru da kai ne sai billahi ya taɓa faruwa kai ne akar maka Allah yana faruwa ba? Duk wanda ya rayu a bayan ƙasa ai ya san haka yana faruwa. Ta ziga ki ya sake ki, ta kuma ta zagaya ta aure shi, haramun ne? Waye sakacin? Waye sakacin? Kin ga ke kika yi sakaci, da haka nan kika yi sakaci shikenan abu ya lalace. Da haka nan ƴar uwa, sirrin ki sirrin ki ne, karki wasa ki faɗa ma wani sirri, ki faɗa ma wani sirrin mijinki. Lalle lalle ki kiyaye. Wannan shine abin da malai yake mana. Malai ya ce kal jirani, kamar makota. Me ma ya hada ki da makota? Ko da ku zo ku zauna zaman makotaka, da Allah ya hore ma mijinki kuɗi shikenan zai tashi daga gida. Me yasa zaki je ki faɗa ma makotanki? Wal ashabi, wai da kawaye, mahama kunta tathiqu bihim, duk yadda kika yadda da su kike jin suna da amana, tathiqu bihim, duk yadda kike jin cewa kike da su suna da amana. La'annahu thabata bit tujaribi, malai ce dan ya faru abin da yau ne tajarrubi ya faru mun gani waqi'a anna haula'i, cewa innan mutanen law arafu min asraril baiti, idan suka san sirrin gidanki, fa rubbama yakuna minhum ghaira nusaha, yana iya zama ba nasiha za su yi miki, bal shamitina, za su ne su watsa zancan, za su ne su lalata miki aure, fa yakununa sababan, sai zanto dalili fi idrami naril adawa, wajen kunnawa da rura wutar ainihin gaba, wal bagada da tsana bainar zawjaini, tsakanin mata da miji. Walidhalika, dan haka ne yajibu, ya zama wajibi ala zawj, akan zauje ne, akan mata da miji, an yusa kullum minhuma akhar, kowane ɗaya rinka ma dan uwansa ainihin wasiya, yana faɗa masa gaskiya, ya ce masa Allah yanqula mashakiluhum, lalle karki ɗauki sirrin mu kharij al hayati zawjiyya, ki fitar da shi da cikin gidan aure. Bal abin da yafi cancanta yar uwa musulmi, in wujidatul mushkila, idan muka samu matsala, falyaltazim kullum minhuma at-tarwi, kowane ɗaya daga cikin mu ya zauna ya farautan dan uwansa, wal hikima, sai mu faɗa ma juna mu ta hanyar hikima, hatta menene ya taghallaba alal mushkila, har mu waye gari mu fi ƙarfin wannan mushkilar mu warware shi, mu faɗa ma juna mu warware wannan mushkila. Wala mani'a, mala ya ce ba a hana ba, Idza stahlafatil mushkila, idan matsalan aka yi ta ƙi ƙarewa, an gane ko, min ardiha ala ahli taqwa, a ɗauke ta a tafi da ita zuwa ga ainihin masu tsoron Allah, wasalahi, zuwa ga masu yin sulhu, mimman yu'rafuna bi hifzil asrar, wanda aka san cewa suna rufa asiri, wa husnul nasiha, wanda aka san cewa suna kyautata nasiha. Wa kam min mushkila, malai ana samun matsaloli da yawa, hullat inda al-istisharatu ala al-ikhtisasi, ana warware matsalan, ana samun mafita, ana samun sauƙi, ana samun sulhu, ana samun zaman lafiya a cikin gidan aure, saboda an je an faɗa ma mutanen kirki. To ki sani, shine wani mai waƙa mun karanta a can baya ko yake cewa walaysal jamalu jamalul thawbi wal badani, walakin al jamalu jamalul ilmi wal adabi. Ba kyan riga ba ne, ba kyan fuska ba ne, ba wai dan kin an ganki fara ba, kina da ainihin me, kina da gira, kina da baki, kina da kaza, ba shi ba ne kyau. Kyan da namiji yake so buƙata shine menene? Jamalul ilmi wal adabi. Ki waye gari kina da kyakkyawan hali, kina da kyakkyawan ɗabi'a, kin san abin da ya kamata, kin san abin da ya dace. Anan kuke so mu kwana?